Kwanaki 2 da sako Ardo Mustapha Ahmad, jim kaɗan bayan an biya kuɗin fansar. Bayan tsananta bincike da rundunar 'yan sandar jihar Adamawa ta yi, ta kame wasu da ake zargin su da yin garkuwa da basaraken, ciki har da mai gadin gidan nasa. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da basaraken ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Dama ba shi Usuruna mai gadin sarki.
Na.
Shi da Husaini garin su ɗaya. To sun kai shawara sun ka neme mu.
To.
Yanzu sun kai shawara sun ka neme mu, sai mun ka taho. To Husaini sai kira Usuruna zai same mu da daddare. Da same mu da daddare sun kai magana, ya ce ya dawo, sai ya koma, ya ce don ya koma za a zai kamar bai sani ba. To sai an ka zo.
Sai
Usuruna ɗin shi ya neme, sun kai shawara da Husaini.
Ya gaya muku mai gidansa ya dawo.
Eh.
Lokacin da kuka zo kuka kama mai gidansa kuma, kun sami Usuruna ko ba ku same shi ba?
Kan ma a zo Husaini ya kira da ya zo ya same mu. Mu yi magana da na koma gida.
Da kuka kama shi, ina kuka kai shi?
A wani kama su Muhammad sun ka tafi da shi, ni gida ni koma.
Kai ka koma gida. Nawa kuka ba Usuruna a ciki?
700 an ka ba shi.
Naira 700,000?
Eh.
Kuka ba shi?
Eh.
Gashi ya musanta ce ba ku ba shi ba.
A an ba shi.
To akan ana tuma na domin na yi magana da wannan, na yi magana da wanda ya gudu, shi ya sa ana tuma na, an ce mun haɗa baki da shi.
Ran da aka yi kidnapping din kana gidan ne ko baka nan?
Ran da aka yi ina nan, ina wurin.
Ya aka yi to, ya suka yi suka zo suka?
To wannan kam ban san yadda suka yi suka zo ba.
Kana bacci kenan?
Eh, lokacin na ishe na shiga 11, na je na yi yawa cikin gidan, da na fito she bacci ya sashe ni, da ya sashe ni kafin tashi na ji ga holo, to ni kaɗai ne in shiga cikin gidana ne, kuma ina tsoron raina, she na fita waje. Kafin abun nan na ji ana buga bindiga bayan gari.
Ba ka gani a matsayinka na mai gadi a zo a ɗauki mutum a gida ba za a zarge ka ba?
Eh, za a zarge ni, amma ni kaɗai ne, shi ya sa tsoro ya sa ne ko she na abun nan da suka fita, she yan sanda suka zo, sai muka bi su, muka bi sawo, she aka ce mana a ba ta gabas suka tafi ba, an tafi ta yamma, shine kenan muka dawo.
Ina batun kuɗin da aka baka a cikin
Ba kuɗin da aka
An ce an baka naira kun shirya 500,000, ka karɓi 700,000, sun ƙara maka dubu 200 akai.
Ba ko naira Wallahi har ga Allah ko naira ban ga yadda aka naira yadda yake ba.
Yanzu a Matsayin ka na mai gadi, ya aka yi kadi baka ga wa'anda suka zo suka ɗauke shi ba, amma ka daga jami'an tsaro?
Wani jami'an tsaro?
Wa'anda suka zo daga baya, ya kai suka ka kai?
A'a.
Kwamishinan 'yan sanda Aliyu Adamu Alhaji ya bayyana yadda aka kame waɗannan yayin kiran taron manema labarai a ofishin 'yan sanda da ke Yola.
Muna samun bayani muka fara trailing har aka je aka samu inda aka recovery nashi, aka yi wannan. Kaga ai don ka same shi ai case ba ya ƙare ba, saboda haka dole ka bincika su waye. To cikin ikon Allah mun samu mun bi diddigi har Allah ya kawo mana su da bakin su, domin a wani operation suka je muka sake kama su, sai suka open up cewa ai su suka yi gaba, su suka kama su. Kaga ba zama muka yi ba, duk abin da muka samu makasudi abu dai mu samu bayani, sai mu follow shi up. To haka muka yi har Allah ya sa muka zo. Kaga maganan case ɗin shi this weekend na Maye Fara is close tun da mun samu suspect. Case is up to now ban sani ba, amma ba mu da wannan bayani. Amma as far as we are concerned, case is close tun da mun samu wanda suka yi, sai wanda suka gudu, still we are still going after them.
Abdulaziz Ibrahim, sashin Hausa na Muryar Arewa.